Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sallar maraici kashi na 6. A ramin 20,000 don girman Allah zan biya ki idan na samu kuɗi. Ko wata kadara ce ma zan sayar sai na biya ki. Uban tsaki ta ɗebo ta jashi sosai kafin ta dire tana yamutsa baki. Idan ma mafarki kake Ashir, ai gwara ka farka. Me nake da shi da har zan baka ka sayar ka biya bashi? Kada fa ki manta, a kanki da yarana na ciyo bashin nan. Ankon Habasiyan Ashire, kin ce yadi ce, ke ba za ki ɗinka ba sai les. Muka je kasuwa na siya miki dan ƙarere da yari da ɗan kunne. Sa'ilin nan kuma yaron nan Aƙilu shi ma ya jijjiɓo faɗa ya je ya ciyo kuɗin mutane. Nan ma kika tasa na a gaba. Na ciyo bashin nan, na ciyo bashin nan na biya masa. Yarinyar na Hafsatu za su yi maulidi. Kika saka na a gaba. Sai da na ci bashi na siya mata dakwalen kaji har guda biyu na bikin maulidi. Da shadda 'yar wambai da farin hijabi sannan me? Dakata mai gida, ni ba na son sharri, ban da ɓoye-ɓoye. Borin kunya ya sa ka zo kana lissafa abubuwan da ka yi mana? Bayan manyan kuɗaɗen da ya saka ake neman ka, wa ya saka ka ciyo su idan ba kankin kanka ba? Ra'ayinka ne, ba kai shawara ba. Wai kai za ka siyo mota, ka dinga hayar gari-gari. Ka ciyo bashi ka siyo mota. ‘Yan fashi da suka fi ka so, suka garkane ka suka ƙwace mota. Banda sharholiyar da kuke yi kai da su Shamsu a 'yar kasuwa, ba an ce min ma ummin gidan Sallau mai ido ɗaya, an ce har abada kuna tare. Su kuke kashewa kuɗi, lemon kwalba da kaji da kuke siya musu, kuma an ci. Bata karasa ba, Awali ya zinduma kawo Ashir kira. Da sauri jikinsa na bari ya fito daga cikin gidan. Awali ya yi kansa, kawo Ashiru ya goce da sauri yana ɗaga hannuwansa alamar roƙo. Hakan ya sa Ummi da ke ɗaki ta fita da sauri jin ƙarin magiyan da kawo Ashiru yake yi wa Awalin. Ba za ta iya shiru ba. Duk da kuwa ta yi shiru ne da fari don gudun maganarsu. Bawan Allah ka yi haƙuri, ka yi masa haƙuri don Allah. Baiwar Allah ba ruwanki, kin ji ko? Cewar Awali yana mai ɗaga mata hannu, alamar da ta dakata. Tsaya tsaya, zan baka 20 ɗin. Naji, naji zan baka. Kawo Ashiru ya faɗa yana sauke numfashi. Kai tsaye yayi inda ƙatuwar akuyar Ummi take a ɗaure, ta kusa haihuwa ma, a kwance take. Ba imani haka kawo Ashirin ya sunce ta, ya riko kafarta ɗaya yana janta. Sufariya suka fito da sauri daga ɗaki. Ummi ta saka musu hannu da su dakata. Fariya ta fashe da kuka, domin akuyar ita kaɗai ce kadararsu. Ummi take kiwonta. Idan ta haifi yaran ta shayar da su, sai a siyar da ita. Za ta biya wa Junaid kuɗin makarantar da yake yi ta gaba da secondary School of Science and Technology. Amma saboda tsabar rashin imani, kawo Ashiru ya yi gaba da ita. Yayin da Awali kuma yake biya masa baya. Amma Ummi dan ya isa hakan. Ta dakatar da su. Ungo ku riƙe kuɗin tara, ku wuce ku tafi. Allah ya ba da sa'ar karatu. Tana miƙa musu kuɗin, ta koma ɗaki. Su kuma suka fice zuwa makaranta. Rayukansu duka babu daɗi akan fin ƙarfin da ake nuna musu akan su da dukiyarsu da suka mallaka. Ta ɗaga kai ta leka ta windo sun fice. Hawayen da take ajiyarsa ne suka shiga sulluɓowa daga idanuwan nata masu ɗumi da alhini. Sosai take kukan a hankali, zuciyarta na zafi, ta matse idanun nata. Hawayen nata suka shiga reto a kyakkyawar fuskarta. Ya Allah, kana gani, Allah ka bi mana haƙƙinmu. Ta faɗa a hankali tana jujjuya kai cikin ƙarshen damuwa da tsantsar firgici. Ya Allah kana gani, Allah kai mana sakayya. Wannan kenan. Government Girls Junior Secondary School. Tun kafin su ƙarasa harabar cikin makarantar suka hango cincirin da taron 'yan latti. Gaban Fariha ya yanke ya faɗi. Ta dubi Madiha da sauri cikin muryar tsoro mai tattare da fargaba ta ce, "Shi kenan mun makara Madiha, zo mu koma gida kawai." Madiha ta dube ta ta taɓa baki haɗi da kamo hannun Fariha. Ta ja suka tunkari gate ɗin makarantar da sauri. Fariha na take ciniyar kwacewa. Idanuwanta sun kawo ruwa sosai saboda tsabagen tsoron dukan latti da take. Wai kin manta yau za mu yi test ne? Eh, yau fa za mu yi test ɗin Malam Ali.
Za ki ce mu koma gida, mu faɗi test ɗin kenan ko? Duk laifin Kawu Ashiru ne. Allah ya mana sakayya. Yadda ya ƙwace akuyar Ummi da mugunta kamar tasa, insha Allahu ya dinga ganin ibtila'i kenan a rayuwarsa. Amin. Fariha ta amsa, muryar tana kakkarwa a lokacin da ta hango malam mai dukan latti. Ya ɗaga doronarsa mai baki uku yana ta wullata yana tafewa. Ta bayan wasu ɗalibai, Madiha ta shigar da su. Fariha sai nokewa take. Da ƙarfi cikin cikar kuzari, Madiha ta tura Fariha ta cikin gate ɗin lokacin da baba mai gadi ya buɗe. Kai kai, ku zo nan don ubanku, makararru kawai. Madiha ta ƙarasa da sauri tana turo baki. Malam, ni ba yanzu na zo ba. Ƙarya kike yi. Haba malam, ka san dai kullum tare muke da ƙanwata, kuma tana ciki. Me ya fito da ke to eh? Biro na na wallar shine na fito dubawa. Yanzu yana ina? Ban gan shi ba. Malam ya ɗaga kai ya dube ta, ya juya ya dubi cikin harabar makarantar, ya hango Fariha. Dan taɓa baki yayi ya ce da ita, Je ki, kika sake irin wannan hukuncin na fitowa ana tare latti, wallahi sai na zane ki. Ta ɗaga kai kawai tana lanƙwasa yatsunta, lanƙwasa yatsunta, je ki shige. Da sauri ta shige cikin makarantar, haɗi da sauke na nauyar ajiyar zuciya. Fariha ta rungume ta a jikinta, ita ma tana saukewa. Kar ki sake irin haka Madiha, kin ji ko? Dan murmushi Madiha ta yi ta ce, Ai shi yasa ni ce ki cire tsoro a ranki. Allah ya ga zuciyarmu da ɗaura niyyar da muka yi, saboda tun asuba ba mu koma ba. Kawo Ashiru ne fa ya janyo lattin nan. Naji, naji, ni da ki daina cire ni akan komai kina ɗora ma kanki laifi. Ba na so. Ki daina kin ji. Na ji rabin rai. Dariya suka tuntsire da ita kafin daga bisani su shige ajinsu. Da sauri suka shiga suka samu wuri suka zazzauna. Malamin har ya fara rubuta tambayar test ɗin da za su yi. Fefa suka yayyago suka rubuta sunayensu, suka rubuta tambayoyin dukkansu, tukunna sannan suka fara rubuta amsoshinsu. Suna da kaifin basira. Nan da nan suke riƙe karatu na kowane sashi na daga Arabu da ma boko. Gaba ɗaya ɗaliban sun kai tsawon awa guda ɗaya da rabi suna amsa tambayoyin kafin lokaci ya cika. Malamin da kansa ya zazzagaya wajen teburan ɗaliban inda suke zazzaune ya karɓi takardun. Sannan a hankali haka suka ƙarashe dukkanin sauran darussan nasu na ranar. Lokacin 9 ana kada ƙararrawa suka nufi wajen iya mai awara. Daman kamar ko da yaushe idan da kuɗi a hannun momi tana ba su ₦50 su biyun. A tare suke ciyayya su siya awarar 20, wainar fulawa ta 20, sai kuma su siyo ruwan sha na ₦10 na leda fiya wata. Sam ba sa bi ta kan su Kairiya da Batul yaran Kawu Ashiru. Da idan sun yi musu magana kafin su amsa sai sun maula su sun gama, sai sun yi shan ƙanshi sun gama tukunna suke kula su. Suna gefen mai dankalin Hausa suna ci suna korawa da ice pans, suna korawa da pan ice. Hakan ya sa Madiha ta dire da rantsuwa kan lallai ta daina musu magana. Tunda ko a gida ma ba sa yi musu magana. Tunda dai suna musu magana su kuma ba sa kula su. Wannan ne ya sake tunzura Madiha ta ƙara takunkumin su ma wallahi ba za su sake kula su ba. Daman ko a gida ma iyayensu su Kawu Ashiru da Rahila ba sa bari su yi musu magana. Ko amsa suka ba su ranar sai sun sha bugun mahaifinsu Ashiru. Wannan ne ya sa zuciyar Madiha ta sake ƙeƙashewa. In dai ba dole aka yi mata ba, zumuncin ma ba ta so da su. Awa ɗaya na cika aka kada ƙararrawar komawa aji. Wani malami da ke musu science shine ya shiga. Madiha da Fariha suka mayar da hankulansu sosai wajen ɗaukar darasin malamin. Ya iya koyarwa sosai, yana musu darasin cikin kulawa da yadda za su gane dalla-dalla. Wannan kenan. ‘Yan tumaki, turken Malam Falalu suka ji mai sayar da tumaki. Kawu Ashiru ya ji akuya ya kai ta har gaban Falalu yana sauke numfashi. Domin akuyar na ɗauke da ciki, ta yi nauyi sosai. Da ƙyar ya ja ta ya kai ta turken Falalu. Awali na daga gefe ya murtuke fuska. Falalu ya dube su ya sauke idanunsa akan akuyar. Kalau? Ya tambaya yana kallon Kawu Ashiru da alamun tambaya. Eh, akuya zan sayar. To, Falal ya faɗa har ya ɗora hannunsa akan akuyar. Kuɗi hannu kake so? Eh, Kawu Ashiru ya amsa shi. Yana raba idanu. Aini Ashiru, tsoron shiga lamarinka nake yi wallahi. Musamman dukkanin abin da ya shafi harkar kuɗi. San baka da yadda a kai. Kawu Ashiru ya matsa wajen Falalu sosai, tamkar zai koma cikinsa. Kuɗi hannu nake so Falalu. A matsa nake. Don girman Allah, ka ga wannan mutumin? Shi zan yi wa biyan bashi. Sauran kuɗin ma ba su haɗu ba. Ka taimaka min Falalu. Falalu ya ɗaga kai ya soke akan Awali da ke cika yana batsewa. Ka ya shiru, ka yi sauri. Yanzu kuwa, ka ji ko Falalu, don Allah ka taimaka maza. Don Allah ka taimaka ka saya. Ni yanzu ba kuɗi a hannuna. Za ka tatike min aljihu ne gaba ɗaya wallahi. Ka taimaka Falalu. Shikenan ba damuwa, riƙe. Ungo ga su. Ya zaro kuɗaɗe ya miƙa wa Ashiru. Yau Falalu, godiya nake. Matsawa yayi ya koma gefen Awali. Ya miƙa masa kuɗin, ya karɓa ya zira a aljihun gaban rigarsa. Sannan ya ɗaga kai ya sauke akan Ashirin kafin ya ce da shi. Na baka kwanaki 3. Ka gaggauta ciko mana sauran kuɗaɗen namu. Idan ba haka ba, to ka kuka da kanka. Godiya nake mai gida. Allah ya saka maka da alheri. Hannu kawai ya iya ɗaga masa, ya fice daga 'yar kasuwar. Sayar da tumakin. Kawu Ashir ya jima a tsaye, yana sakawa yana warwarewa. Kafin daga bisani ya ɗauki haramar komawa gida. Wannan kenan. A matuƙar gajiya ya dawo gidan, sai gidan babu hayaniya. Hakan ya tabbatar masa da yaran na makaranta ba su dawo ba. Ɗakinsa ya wuce yana tafiya yana jira atishawa. Ya buɗe ɗakin nasu zai shiga kenan, ya hango mahaifiyar tasu a zaune ta ƙofar ɗakinta. Ɗakin ya shige bakinsa ɗauke da sallama. Wa alaikum salamin yayansu. Umi barka da rana. Barkanmu dai. Ta amsa shi muryarta can ƙasa a disashe. Duk kuwa da a hakan ma daurewa ta yi ta amsa mishi don kar ya fuskanci yanayin da take ciki. Ba ta ƙarasa tunanin da take ba, ta jiyo sa yana tambayar ta dalilin damuwarta. Eh, Ummi, menene? Duk yadda ta so zillewa tambayarsa, kasawa ta yi. Haka ta haƙura ta sanar da shi yadda komai ya kasance. Miƙewa ya da sauri zai fita tsakar gida, ta kirawo sa. Kar na ji ko na gani, yayansu. Kar ka soma wannan, zancen ya riga ya wuce. Amma Ummi, ya isa, ya isa. Duk wanda ya cuci wani, dole wata rana ya haɗu da tasu jarabawar. Ko tashin zance na maganan nan, don Allah a bar tasota. Allah ya yafe mana baki ɗaya. In dai na isa da kai, kar ka kuskura ka fitar da sawu ɗaya na ƙafarka ya wuce. Ya wuce insha Allah Ummi. Yauwa, to Allah ya yi muku albarka. Amin Ummi. Ya ɗan jima suna ta hira kafin ya miƙe ya koma ɗakinsa. Yayin da Ummi ta sake janyo tarbi ta ci gaba da addu'o'in da take yi. Bayan kwanaki 15 da rugunsumin da ya faru tsakanin Awali da Kawu Ashiru, maza manya da matasa ne suka yi dafifi a ƙofar gidan su Fariha. Yawancinsu suna ɗauke ne da makamai, su muciya da wukake, wasu har da adda da kulki. Baki ɗayansu neman Kawu Ashiru suke yi, domin ya ba su kuɗaɗen da suka ci a caca da suke yi. Ganin ya ki fitowa, hakan ya sa waɗansu suka je wajen hakimi da mai unguwa da kuma wakilin Galadima da na ciyaman ɗin mazaɓar ɗan ɓoye na Rahila. Wa, rufa min asiri. Ban ci nanun ba, nanun ba za ta ci ni ba. Amma dai Rahila, Allah ya kwashe miki albarka. A, ka ji malam. Ni mai na maka za ka kwashe min albarka. Kawu Ashiru ya janyo ƙasar rigarsa, ya shiga sosa idanunsa da ke ƙaiƙayi. Salamu alaikum. Ɗan Laraba mai unguwa ya shiga cikin gidan da ‘'yar sandarsa da take taimaka masa wajen yin tafiyarsa. Yana tafe yana ɗan dogara sandar tashi a ƙasa. Kawu Ashiru da ke laɓe gumi yana ta kwaranyo masa na tsoro a jikinsa baki ɗaya. Ashiru, ka yi Ashiru. Ɗan Laraba mai unguwa ya dinga rabkawa Kawu Ashiru kira, tamkar ya saka lasifika. Kawu Ashiru ya sake takura kansa a inda ya ɓuya. Gumi sai keto masa yake yi. Ya ɗaga kai ya sauke idanunsa a kan Rahila. Karki ce ina nan, kin ji?
Ni in tsaya a kama ni kenan ko? Kimir. Bai ƙarasa ba, ya jiyo muryar mai unguwa ɗan Laraba na sake cewa, idan baka fito ba, yanzu nan za su shigo su bankawa ɗakunan ku wuta. Ummi da ke ɗaki ta fito, haka ma Junaid da ya fito da sauri yana, Ummi, ina su Fariha? Suna makaranta. Ta amsa shi tana duban mutanen da ke cunkoso a tsakar gidan. Kai, yana ina ne? Mu sassama shi kawai, sala-sala, mu babbake kan shege. Cewar wani matashi da ke tangaɗi tamkar zai faɗi. Hannunsa na dama ɗauke da taba sigari yana busawa. Kawu Ashiru ya yi ƙuri da idanu jiyo muryar Yalo, wato yaron da ya ce za su yayyanka shi sala-sala. Sai ga shi nan wuf ya fito tsakar gidan, jikinsa ya jiƙe jakaf da gumi. Sai raba idanu yake yi tamkar amaryar da uban miji yake wa huɗu ba. Cikin wannan rugunsumin da ake yi, sai ga shigowar su Fariha da Kariya yaran Kawu Ashiru sun dawo daga makaranta. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 6, sai ku jira mu a kashi na 7 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta da yi mana subscribe kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewar mu a kowane lokaci. Naku Yakubu Muhammad BMY. Na ce mu haɗa a kashi na 7. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma muna da mallakoki iri daban-daban kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.